خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddari muka samu kanmu a yinin yau Asabar 10 ga watan Ramadan, hijira na 1436, da hakan ya yi daidai da 27 ga watan 6, miladiya 2015. Cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma muna cikin suratu Al-Baqara, kuma mun karanta ayoyi 93, za mu tashi kan aya ta 94 insha Allah. Allah ta'ala muke roƙo da ya mana jagoranci cikin dukkanin al'amuranmu, ya sa mu fahimci littafinsa mai tsarki. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين.
To wayannan Yahudawa dai Allah na ci gaba da bayani dangane da irin halinsu da kuma irin mu'amalan da suke ma annabawa. Sun kangare ma annabawa, wasu annabawan da suka kiraye su zuwa ga addinin Allah sai suka ce to addinin Allah ne, ina ce aljanna ce, to ai in dai lahira ce za a shiga aljanna, to ai mu lahiran tamu ce, saboda haka aljannan tamu ce. Sun ce lan tamassana naru illa ayyamin ma'duda. Sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne, mu masoya Allah ne, idan mun je mu lahira Allah zai sa mu cikin rahama ne. To shine sai Allah ya kalubalance su, yace kul ka gaya musu idan har sun ce su lahira tasu ce, aljanna tasu ce, ko ba za su shiga wuta ba. In kana lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas, idan dai har lahira ta keɓance ku, ku kaɗai ne a wajen Allah za ku samu lahira, koma bayan sauran mutane, sauran mutane ba za su samu lahira ba, sauran mutane ba za su shiga aljanna ba, sauran mutane ‘yan wuta ne, sai Yahudawa ne kawai ‘yan aljanna. Idan har wannan gidan lahira a wajen Allah ta ku ce ku kaɗai ba tare da sauran mutanen ba, fatamannawul maut, to ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqina, in kuna cikin masu gaskiya. Ba yadda za a yi mutum ya shiga aljanna sai ya mutu, ba yadda za a yi mutum ya zamanto ya samu rahamar Allah a lahira sai ya mutu. To tunda kun ce lahirar ta ku ce, to ku yi burin ku mutu, ku yi addu'an ku mutu, ku yi roƙi mutuwa ya kama ku don ku je ku shiga aljanna. Idan mutum ya san zai mutu zai shiga cikin aljanna, wannan rayuwar menene zai damu da ita? Kai a yanzu idan ka san cewa mutuwa za ka yi, idan ka mutu za ka samu rahama, za ka samu gafara, ayyukanka Allah ya karɓa, ai ba za ka zauna cikin wannan wahala da ukuba na duniya ba, da zalunci da ƙarya da annamimanci da ninkufarci da ainihin wato abin rashin amana duk ya ta baibaye mutane. Kana cikin damuwa, babu cin yau balle na gobe, babu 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 babu, komai ya zamanto babu. To yaushe zai zamanto a ce ka ɗauki wannan rayuwa in dai lahira za ka samu, ai za ka ce ba ruwanka, gwanda ka tafi ka huta, ko ba haka bane ba? To tun da sun ce lahira tasu ce ba tare da wasu mutane ba, ba mai shiga aljanna ma sai ba Yahude. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ai ba ma mai shiga aljanna Sai wanda yake ba Yahude, Jew ko Christian. Shine Allah ya ce idan har dai lahira ta ku ce kuma aljanna ta ku ce ku kaɗai, to ku yi burin mutuwa mana. Shine ku roƙi Allah ya ku mutu. Babban sahabin nan wanda yake mai fassaran Alƙur'ani, wanda annabi ya masa addu'a kan Allah ya karantar da shi ainihin wato Alƙur'ani, ya sanar da shi ainihin wato fassaran Alƙur'ani, shine Abdullahi ɗan Abbas. A fassaran da ya da fatamannawul mauta, ya ce idan sun yi burin mutuwan, law tamannawul mauta la shariqa ahaduhum biriqihi, ya ce wallahi Yahudawa nan da sun yi burin mutuwan, sun yarda suka ce lahiran ta su je, to Allah in lahira ba tamu ba ne, ko kuma muna faɗin cewa lahira tamu ne, saboda haka ya Allah ka kawo mana mutuwa. Yace wallahi da kowanne ɗaya daga cikin su yawunsa ne ma zai shaƙe shi, sai ya makare da yawu ya mutu. Ba wani maganar a sa takobi, ba wani maganar rashin lafiya, haka kawai sai yawunsa ya shaƙe su. Shi ne ce la shariqa ahaduhum bi riqihi, wallahi da ɗayan su duk sai ya shaƙe da yawunsa, yawunsa ne dai shaƙe mutu. Aka ce me yasa ka faɗa aka Abdullahi ɗan Abbas? Yace balagana, ai mu labari ya cin mana, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya ce law anna al-yahuda tamannaw al-maut lamatu, wallahi da Yahuda wannan sun yi burin mutuwa da sun mutu, da sun yi burin mutuwa da sun mutu, don alkawarin Allah ne, Allah baya saba alkawarinsa, kuma Allah ne ya yi magana, kuma Allah ta'ala baya yin ƙarya. Akwai wasu waɗanda ya zamanto aka tasan yin mubahala da su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan al'amarin Annabi Isa, wanda Allah yake cewa in har kuna ganin wanda ya ƙaryata ka, to ka ce masa to ku fito, ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Na cikin suratu Ali Imran. Annabi ya ce wala ra'au, da dai sun ce ya Allah ka kawo mutuwa, wallahi da sun mutu. Wala ra'au maqa'idahum minan nar, wallahi da sun ga wajen zaman su ko a cikin wutar jahannama, dan ba 'yan aljanna ba ne. Ba wani bai yahude da zai mutu akan addinin yahudanci bai shiga musulunci ba kuma ya je shiga aljanna, babu shi. In ya shiga wutan, wutan ma ba zai fice ta ba. Annabi ya ce walau kharaja alladhina yubahiluna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da wa'annan da Allah ya ce su zo a yi mubahala tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fita wajen mubahala, aka buga mubahala, la raja'u la yajiduna ahlan wala malan, da sun dawo wallahi ba wanda zai samu iyalinsa balle ya samu dukiya, duk sun halake. Don haka nan Allah ta'ala yake cewa walan yatamannahu, ai waɗannan mutane ba za su taɓa burin mutuwa ba abadan har abada. Me yasa ba za su yi burin mutuwa ba? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu ta aikata na alfasha da mummunan aiki. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masanin azzalimai ne. Sabanin ainihin al'umman musulmi, su al'umman musulmi an samu mutum sai fita fagen daga kaman Abdullahi bin Amr bin Jumuh, mutum ne wanda yake gurgu. In an tashi fita yaƙi, ‘ya'yansa sai su je su taru su same shi, sai ya shirya zai tafi yaƙi. Don mutum ne wanda yake da tsananin gurgunta, don gurguntansa ya kai ma matsayin idan da za a ce in ya tsaya a kan kafarsa mai lafiya za a gan shi mutum ne gashi nan zara sosai dogo, amma idan ya tsaya a kan kafarsa wanda take da matsala ɗin sai ya gan shi kamar ɗan wada. Ka san gurgunta ya yawa ko? To da ya za a iya tafiya a tafi yaƙi, a tafi fagen fama da haka? In an tashi fita yaƙi sai yaran su zo su baibaye shi, sai ba za ka fita yaƙin nan ba ba. Ya za ku hana ni zuwa in je in nemi rahamar Allah? Sai ba za ka fita ba, ai Allah ya maka uzuri, Allah ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun, kai ma gurgu ne kuma Allah ya baka uzuri, ya ce baka da laifi, ka zauna. Yayi kuka, yayi kuka, sai ce zai tashi ya je wajen manzon Allah. Kan ya je wajen manzon Allah ƴaƴan sun riga shi. Ya manzon Allah ka taimaka mana, baban nan namu don Allah ka haƙurtar da shi, yayi haƙuri. Yanzu yadda yake nan ya za a ce zai fita yaƙi?
In ya zo wajen manzon Allah, annabi sai ya rarrashe shi, ya rarrashe shi, ce kai haƙuri, kai haƙuri. Ya kake hana ni fita yaƙi tare da kai ya manzon Allah? Annabi ya ce ba ka ganin halin da kake ciki, kana daga cikin wanda Allah ya ba su uzuri. Kai da ka samu garanti daga wajen Allah baka da laifi, ka zauna, kai haƙuri. Har aka zo yaƙin Uhudu. Da aka zo yaƙin Uhudu sai ya ƙi gaya ma 'ya'yan ma ya shirin fita yaƙi. Kawai sai ya tafi wajen manzon Allah da shirinsa kawai. Ce yau fa za a fita da ni, za a fita. A aka koma ya ce ya manzon Allah, yau ɗin nan ina so in fita da gurguntan nan nawa, nake so in je in faɗa a cikin aljanna. Da aka fita ga fagen fama a Uhudu, idan ya haka da takobi ya buga kafiri, ya buge kafiri, ya sare kafiri, shi kuma sai ya ɗaga kansa wai yana jiran ina mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ransa saboda ya tafi aljanna. Ya Allah, kar ka mai da ni gidana, ya Allah ka sa ni da gurguntan nan in tashi in firo in cikin aljanna. Hakan ko ya kasance yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada a Uhud. Kaga saɓanin ainihin musulmai, su musulmai suna burin ma mutuwa, mutuwan ma ta zo ta. Aka samu kuma wasu daga cikinsu sun yi mutuwar shahada. Allah ya sa mu dace. Amma su Allah ta'ala ya ce su har abada ba za ka ga ba Yahuda ya yi burin mutuwa ba, ba sa son mutuwa. Za ku gaskata haka idan kuka duba wannan kafirin nan, Firaministan Isra'il, wane sunan shi? Eh? Yawwa, shi wannan arna. Ai ya kamu da cuta, cuta ta kai cuta, cuta ta kai cuta, wanda farkon abin da ya fara samunsa na cuta, Sharon, Sharon, ba Netanyahu na yanzu ba, Netanyahu na yanzu, Sharon, Ariel Sharon, cutar da ta fara samunsa ana mitin da shi ne, ana mitin da shi, sai Allah ta'ala sai ya buge memorinsa, sai aka haɗa torch a cikin memorinsa, sai ya ci memory, sai ya zamanto memorinsa ta taɓu, ana mitin. Saboda haka sai ya zamanto kawai baya iya ganewan ina ne ƙofa, ina ne ba ƙofa ba. Kawai da aka tashi daga mitin, yana so yana jin fitsari, yana so ya je fitsari, da ya tashi kawai sai ya samu jikin kago sai ya buga, ya dawo ya faɗi. Ya dai kuma prime minister, Allah ya taɓa memorinsa kenan. Memorinsa ta taɓu. Don haka nan daga baya da aka je aka auna shi sai aka samu ai memorinsa ne ya taɓu, kuma ba zai gyaru ba. Don haka idan aka so tafiya, in ana tafiya da shi, in aka zo jikin ƙofa sai aka kama a juya shi, ya zama kamar sitiyari. Sai ya dinga tafiya, yana tafiya dingin dingin dingin, in ana so ya yi kwana sai a juya shi haka. Wallahi da haka aka dinga tafiyar da shi. Ana haka, ana haka, sai kai matsayin idan ka ƴarsa ma wanda a gado ɗaya suke kwana da ƴarsa, ƴarsa wanda ya zamanto ba sa rabuwa da ita, amma idan ta zo ta sai dai zuwa masa ido ba zai gane ta ba ko me ita. Wannan mutum ne, dabba ne, yaya ne, bare iya ganewa ba, ya ci memory. Amma duk da haka baya so ya mutu, kuma su ma ba su so su mutu, ba su so ya mutu, saboda sun san wallahi yana mutuwa Allah ba abin da zai hana ya kona shi. Ya zo shi ya ƙare, ya ƙare, Sharon ya ƙare, ya kai matsayin yana kan gado, sai ka zo ka sai ka zuba ido da kyau tukuna ka gan shi akan gadon. Ya kwanjame, ya kwanjame, ya zama ɗan kaman ba'u. Duk da haka suka hana wai shi bai mutu ba, aka samar oxygen. Sun ma faɗi cewa ya mutu ko? Har yanzu su wajen su bai mutu ba, yana nan sun ƙi barinsa ya mutu, wai shi sun ƙi barinsa, an sa masa oxygen, yana nan numfashi na shiga na fita, kuma gashi nan an aza masa abubuwa, wai har yanzu yana cikin kwama. Har yanzu wajen sama da shekara 5 yana kwance babu lafiya, sama da shekara 5 akwai oxygen a bakinsa. In an cire oxygen ɗin kawai shikenan, ko sakan 5 ba zai mutu. Daman kawai iska ne yake shiga yake fita, yake hura huhun kawai, yake hura huhun, amma ya riga ya mutu kawai, yana nuna cikin azabar Allah. Amma ba sa so dai a ce wai gashi ya bar duniya, shine walan yatamannahu abadan, har abada ba Yahude ba zai burin mutuwa ba. Duk wani abin da ya zamanto yake da mutuwa, wallahi ba Yahude ba zai yadda ba. Shi yasa wajen saboda kar ku zo ku dinga kashe su, idan ka kashe ba Yahude guda ɗaya, wallahi in dai kabilan ku ne ko ƙasan ku ne, sai sun zo sun kashe sama da 100, su kashe ku sama da 100. Akan fasojoji ne guda biyu na Yahudawa, 'Yan Hizbu Shaitan na Lebanon, akwai wasu ƙungiya Hizbu Shaitan, 'yan Shi'a, da aka ce sun kama su a matsayin fursunan yaƙi kan sojoji guda biyu, kuma aka zo aka sami gawansu da Isra'ila suka shiga da wani irin bama-bamai daga sama, jirgi zai sake bom, idan ya sake bom kaman guda ɗaya ne, sai ya soma tafiya ya ci wasu tazara shi bom ɗin kafin ya zo sai ya sake fashewa. Bom guda ɗaya ne sai ya fitar da bama-bamai kaman guda 50, su wa'annan 50 ɗin su ma su kowane ɗaya ya sake fashewa. Wallahi haka suke sauka suke zubar wa mutane wuta kawai, suka dinga kashe mutane, sun kashe mutane sama da 10,000 akan sojojinsu guda biyu. Saboda Bayahude baya taɓa yadda wai akan wai ya mutu, shi ba zai taɓa yadda ba, baya son mutuwa, ba zai taɓa yadda kuma ya mutu ba. Shine Allah ya ce walan yatamannahu, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba abadan, har abada ba sa burin mutuwa. Ba haka Allah ta'ala yake cewa ba? Ai Allah ta'ala ya ce musu a cikin suratul Juma'a: قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. الله يتي ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Suna gudun mutuwa, mutuwa ba zai same su ba. Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, cikin suratul Juma'a ko. Saboda haka waɗannan tsinannun mutane lokacin da suka riya cewa su ‘ya'yan Allah ne, masoya Allah ne, suka ce ba mai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude ko ba Nasare, sai aka kiraye su zuwa ga mubahala, aka ce su zo su yi addu'a. Wane ne maƙaryaci, su ko kuma musulmai? Kowa ya zo ya yi burin mutuwa. Sanda suka yi ji tsoron ainihin wato yin wannan mubahala, sai kowane ɗaya daga cikinsu zai gane cewa shi ɗin nan azzalimi ne. Domin idan da da gaske suke yi cewa lahira tasu ce ba mai shiga aljanna sai su, ai da sun gaugawa sun je sun ce aje a buga mubahalar. Sanda ya zamanto suka ƙi fitowa wajen mubahala, to sai kowa ya gane ƙaryansu ƙarara. Wannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya kirayi jama'an Najran, nasaran Najran, Kirista na Najran, bayan ainihin hujja ya tsaya musu, bayan an tattauna da su, an yi munazara da su, suka kangare, suka ƙi zuwa ainihin wato mubahala, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratu Ali Imrana da muka yi bayani a can baya. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Ai lokacin da aka nemi su yi mubahala, ai sun kirayi shashin su zuwa ga shashi, suka ce wallahi la in bahaltum hadha an-nabiyya, idan kuka yi mubahala, kuka yadda kuka yi mubahala da wannan annabin, la yabqa minkum aynun tatrif, wallahi ba wani marmaro na ruwa da za a samu yana bubbuga a cikin ku, wallahi duk sai sun kafe, ba za ku samu ruwan da za ku sha ba. Kuma idan ku da kuke gani da shi, wallahi ku samu wai a ce gashi nan tana kiftawa, wallahi ba za ta kifta ba, Allah zai sandarar da idan ku. Saboda haka ne janahu ila janahu lis-salmi, sai suka ce a yi sulhu kawai, magana mubahala a bashi. Suka ce za su ba da jizya, suna kaskantattu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buga musu jizya, ya aika Abu Ubaidah bin Jarrah a matsayin shi ne ainihin wato amincacce a kansu, ya je shi ya dinga hukunci a kansu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah ta'ala yake cewa wala tajidannahum, wallahi zaka samu su Yahudawa, Yahudu, wallahi zaka same su ahrasan nasi, a cikin mutane sun fi kowa kwaɗayin ala hayatin, bisa ga rayuwa. Mu lura da ainihin ayan da kuma ainihin yadda Allah ya koro ayan. Allah ya ce wala tajidannahum, zaka same su ahrasa, af'ala tabdir kenan. Ahrasa, ba a ce wala tajidannahum harisina ala haya ba, zaka same su suna kwaɗayin rayuwa, a'a, sai Allah ya ce wala tajidannahum, wallahi zaka same su, ga lamu wanda yake tabbatar da rantsuwa, ga nunun na taukidi, wala tajidannahum, wallahi tabbas zaka same su ahrasan nas, ahrasa af'al kenan, af'al tabdil, siga na mubalaga kenan. Zaka same su su ne a duk mutane wanda suka fi tsananin kwaɗayi, kwaɗayi na ƙurewa akan rayuwa. Sai Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, hayatin nasira. Bai ce wala tajidannahum harisina alal haya, la, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin nakiratun. Kenan da ya zamanto wala tajidannahum, zaka sami Yahudawa ahrasan nasi, sun fi kwaɗayi a duk cikin mutane, ala hayatin, akan kowace irin rayuwa. Wato duk yadda rayuwa ta kasance akwai kaskanci a ciki, shi bai hude ya yarda ya rayu a kaskanci, ba ya so ya mutu komin kaskanci. Duk yadda rayuwa ta kai ma talauci, ya yarda ya ainihin zauna a cikin talaucin kar ya mutu, duk yadda talauci ta kai masa. Duk yadda rayuwa ta kai ma akwai zaƙumiya a ciki da wahala da ko menene a ciki da fitina da musiba, in dai zai rayu to shi ya yarda ya gwammace ya rayu a ciki. Shine ala hayatin, kowace irin rayuwa ke. Mahama kana hayatuha masmuma, duk poison ɗin da yake cikin rayuwa, duk wahalar da take cikin rayuwa, duk kaskancin da yake cikin rayuwa, duk fitinan da yake cikin rayuwa, duk damuwa da yake cikin rayuwa, duk tashin hankali da yake cikin rayuwa, to shi ba Yahude ya fi son ya rayu a haka, ya fi kwaɗayin rayuwa a haka. Kaga ai idan har fitina sai fitina, manzon Allah yake cewa wallahi kiyamar Allah ba za ta tsaya ba, wallahi lan taquma sa'a, kiyama ba za ta tashi ba hatta yamurra al-hayyu ala qabr al-mayyit, har sai mai rai ya wuce kabarin macece, ya je makabarta, idan ya ga kabari ya ce ya wailata makana, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce da ni ne ma nake cikin wannan wajen mana. Bai san halin da wanda yake cikin kabari yake ciki ba, yana cikin azaba, yana cikin nishaɗi, amma fitilar duniya ta dame shi. Amma ba Yahude a lokacin yake son tsananin rayuwa. Shine ma'ana wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka same su su ne wanda suka fi kowa tsananin kwaɗayi bisa ga kowace irin rayuwa, ai ala tulil umr, su samu tsawon rayuwa, ba kuma bin Allah suke yi ba. Ai hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi sahihi kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya ciro da makamancinsa, hadisin yana da hanyoyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, mafi alkhairinku shine wanda ga rayuwarsa ta yi tsayi, ya yi doguwar rayuwa, ya yi shekaru, aikinsa kuma ya yi kyau, bai zama tsohon banza ba, bai zama saurayin banza ba, balle ya zama tsohon banza. Gashi tun lokacin da yake yaro ya saba da aikin alkhairi, ya tsufan ma kuma yana aikin alkhairi na shari'a, ya gwada abin da in an ce makruhi ma haramun ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kariha lakum qila wa qal, Allah ya haramta muku, nan haramun kenan, Allah ya haramta muku watsa jita-jita, ba wai ya ki ba, ya haramta. Habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Kaga al-kufr wannan menene? Makruhi ne, haram. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Ai idan mun fahimci hadisin, mun magana akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama fa mutane biyu ne kadai ya ce kana iya ɗauka hannunka ka roki Allah ka ce ya Allah ka bani abu kaza kwatankwacin na wane don nima in yi irin aikin wane. Bayan su duk wanda ka zo da shi haramun ne. Bayan mutane biyu da muka karanta, bayan wanda Allah ya bashi dukiya ya ɗauki dukiyan yana ciyarwa don addinin Allah, yana taimakawa mutane, ka gan shi ba dare ba rana yana taimakawa mutane, kana da daman ka ɗaga hannunka ka ce ya Allah, ya Allah ni ma ka bani dukiya irin na wani don in yi aiki irin na wani. Sai na biyu, Allah ya ba wani ilimi, yana karantar da al'umma, yana tsayawa da ainihin wato haƙuƙuwa, yana karatu ba dare babu rana, na shiryar da mutane. Kana iya ɗaga hannu, ya Allah ka bani ilimi kamar irin yadda ka ba ma wani don in yi aiki irin na wani. Amma saɓanin wannan, wai ka ga riga a jikin wane, ko ka ga wane ya ƙera gida, ko ka ga mota a wajen wane, ko mashin a wajen wane, ko kuɗi a wajen wane, ko mulki a wajen wane, ko kuma ainihin mata a wajen wane, ko biyayyan mata a wajen wane, ko ‘ya'ya ga wane, ka ce za ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ni ma ba ni kamar yadda ka ba ma wane, haramun ne. Duk gaba ɗaya in ban da biyu kawai. Amma kana da daman ka ɗaga hannunka ka ce ya Allah wadata ni da ‘ya'ya na gari, amma ba za ka ce irin na wane ba. Ya Allah ka bani mota, amma ba za ka ce kamar yadda ka ba ma wane ba. Ya Allah ka bani mashin, ba za ka ce kamar na wane ba. Ka bani kuɗi, ba za ka ce kamar na wane ba. Kana iya roƙon Allah, was'alullaha min fadli, kana iya roƙon Allah daga falalansa, amma kada ka yadda ka kuskura ka ce kamar na wane, haramun ne. Wannan shine ƙarin bayani akai. In ma ina ganin baka fahimta ba, ina jin yanzu ka fahimta mai tambaya. Na'am. Ya? Eh. Mata lahiya? Yace mamarsa ta rasu, sai ya yanka rago. Eh? Ya ce wannan ya yanka ne don mahaifiyarsa ya raba naman. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Na'am. Ba ga har aikin haji ma ana yi, ana mutum zai ma baban shi aikin haji, yana iya ma mamansa aikin haji, kuma ko da sun mutu. Kuma a cikin aikin haji, mabibicin aikin haji ma shine abin da ya zama to aka yawaita zubar da jini a ciki, yankan hadiya. Na'am. Ya? Allah ta'ala shi gafarta mata, ya gafarta ma sauran iyayenmu baki ɗaya masu rai da wanda suka rasu duka. Na'am. Wannan ba daidai ba ne. Idan kun yi cikiyan cewa ina mai kuɗi, kuɗin waye ya faɗi, ai ba cewa za a yi kuɗi naira goma goma guda 10 naira 100 na waye ya faɗi, a haka ake yi. Sai ka ce naira ɗarin wani an tsinci naira 100, wanda yake da wanda kuɗinsa ya faɗi naira 100 ya zo shi ya bayani ya karɓa. Shi kenan sai ya zo sai a ce masa wani irin kuɗi ne naka ya zuba. In ya ce naira goma goma ne sai aka samu naira 20, sai a ce a ba naka ba ne, je ka, ba naka ba ne, naka dai ba a kawo cikiyan ba, an kawo za a kira ka, ba shi kenan ba. Sai a bayanin haka. In ko ana ganin ma kaman za wani zai yi canki canki har ya je ya canka, sai a ce an samu kuɗi, kuɗin da ƙasa yake da naira 170 kuma ya fi naira 80. Sai ka zo ka yi bayani a naira 90 ne, ya ba naka ba ne, 90 ɗin bai zo ba. In ya ce 100 ne a tambaye shi. Amma saboda kasancewan ko da mutane 10 ne suka zo suka yi claiming cewa nasu ne, Ba ɗauka za a yi sadaka ce ku tafi ba, sai a jaraba mutanen da suka zo su. Ka ce naka ne? Eh. Nawa ne? Kaza ne. A ina ya faɗi? A waje kaza ne. Wasu iri ne kuɗin? Duk sai a tambaye ka, in ka cika ta sai a ɗauka a baka, wanda bai cika ta ba nashi ba ne. Amma ba ɗauka za ku yi ku sadaka da kayan mutane ba. Allah ya sa mu dace. Wa yake tambaya? Sai kaɗai kenan za ka yi tambaya ko? Masu ne? Ƙwaƙulo sha'awa kamar yaya? Mutum ya dinga kallon mata kenan ko yaya? Ƙaƙalan maniyi daban, ƙaƙalan sha'awa shi kuma daban. Ƙaƙalan sha'awa kamar mutum ya zamanto yana kallon wata mace ko physical yana kallon ta haka, ko kuma a hoto, ko kuma a cikin ainihin wani filafilai da ya zamanto ake gwadawa, irin wannan kaga duk ƙaƙalan sha'awa ce. To ƙaƙalan mani kaga shi kuma ba ƙaƙalan sha'awa ba ne. Wannan mutum ya istighfari ya nemi gafaran Allah kawai, saboda ya zo da mummunan zunubi. Ina fata ka gane. Yawa. Faddal. Ya ai fahimta ce kawai, saɓani zamanta suka yi, wanda kuma saɓani ba zai raba su da akan abubuwa ɗin ba. Saɓani ne kowa da irin mazhabin shi, ba haka ko bisa ga mazhabin abin wani mazhabi da suka yi saɓani game da shayarwa, wani yake kallon cewa idan mutum ya kai manzilin an yaye shi ya girma, ko ya sha nonon mace ba ta haramta masa. Amma ko wanda suke ganin cewa in ya ko ya girma ko ya balaga ne ma aka shayar da shi nonon matan ta haramta masa. Ka gane ai. Wannan matsala ce khilafiyya. Ya ka fahimta. Ƙari akan tambayar ka shine ko cikin azumi ko ba cikin azumi ba, mutum ya dinga ƙaƙalan maniyi ko ya sa sabulu a hannun shi ya dinga wasa da al'aurar shi har ya yi maniyi, wannan haramun ne ko da ba a cikin azumi ba. Haramun ne, don hanyoyi biyu ne mutum zai biya sha'awarsa. Na ukun kawai sai dai kuma ya zamanto ya azumi. Hanya ta farko shine ya aure, in ba zai iya aure ba na 'ya'ya ya auri kuyanga, ko kuma ya samu yana da kuyanga. In ko ba haka ba sai dai ya zamanto ya kama azumi. Yiwa ka fahimta. Amma in ya biya sha'awarsa ba ta hanyar matar shi ba, ba ta hanyar kuyangansa ba, har ya yi maniyi, ba kuma mafarki ba ne, idansa biyu ya ƙaƙali maniyi, ya yi maniyi, hakikani wannan mutum ya zamanto ɗan ƙetare haddi, fa ulaika humul adun, haka Allah ya ambata. Ka gane? Ai kai ne na ƙarshe kenan.